Nusaiba ita ma kamar Aisha ta kasance yarinya ce da aka haife ta a nan gidan, kuma wani yanayi wanda kamar na yanayin da aka haifi Aisha, to an haife ta ne ita ma ana ta murna, saboda a lokacin ba akwai yara ne a cikin gidan ba, Aisha ce kawai yarinya da aka gani a cikin gida. Da aka samu Nusaiban kuma har ma akwai wani kawu a lokacin, to yana ce mata Nuwamba, wato November, saboda watan da aka haife ta. To sai yana mata irin wannan kamar wasan kaka ɗin. To ta zama dai ana tarairayar ta, kowa na wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Kuma ta tashi yarinya ce ita ma mai kazar-kazar. Duk da dai tana da shiru-shiru, to amma dai ba ta tashi irin yara masu laulayi ko irin yanayin yawan rashin lafiya ba. Ta tashi da ƙoshi ne, ga ta da ƙiba, haka ta taso, haka ta girma. Shi ya sanya ma har girmanta za ka ga ita tana da yanayi na jiki sosai. Kuma yarinya ce da ta tashi mai tsabar son karatu sosai.
Shahida Nusaiba ta kasance yarinya ce mai son ibada, karatu, fannin son kyautata wa mutane, ba da shawarwari da kuma ba da gudunmuwa a wurin addinin Musulunci da son zuwa program a ko'ina ne. Sannan tana da yawan son karatu, don ba zan manta ba, tana yin ko abin da karatu biyu ne. Tana yin university, sannan kuma still tana yin College of Education, wato Zuba.
Bayan gama makarantanta ta zama ta samu shiga makarantar College of Education. To a lokaci guda kuma da yake tana da son karatu na Alƙur'ani, ga kuma wancan karatun bokon, kuma ta zo tana dama akan bata nema admission ba, sai ta samu, da bata samu ba sai ta je COE. To tana nan kuma sai ta samu admission a university. Har sai shi ƙanina da ya samu mata admission ta ce ta yi dropping zubanta wannan COE ɗin, sai ta ce ita za ta haɗa. Dan ba ta cika zama haka ba, ko da yaushe za ka same ta akan littafi tana da kuma hadda na Alƙur'ani mai yawa, ta yi nisa a Alƙur'ani, tana da naciya sosai. Duk abin da ta sa a gaba za ka ga lallai sai ta cimma wannan burin nata.
Yadda quality Aisha yake, haka Nusaiba take, saboda tare suka tashi, tare suke yin komai. Azumin Litinin da Alhamis baya wuce su.
Kamar ita Nusaiba tana da yawan son karatu. Tana yawan karatu na addini ne ko na fannin boko. Kuma tana saurin haddace abu. To, kamar tana ma rubuta Ƙur'ani. Don lokacin da aka samu shahidan Ƙudus da ta ga an sa, an sai ya sa.
Ya kasance mutum ne mai haƙuri da biyayya ga iyaye, kuma mai sadaukarwa ga iyayen shi da ƙannen shi, mai kishin gidansu. Ya kasance kusan ɗawainiyar mu idan ba mu da shi, shi yake ɗauke ta. Mutum ne mai zumunci, a duk inda dangi mahaifin shi suke da na mahaifiyar shi yakan yi ziyartar su. Dan wani lokaci ni ba 'yan nan bace ba, amma wani lokaci sai dai ya shirya ya ce man zai je, a ce man ya je nan, ya je nan. Dan ba shi kaɗai ba ne, har sukan yi jajen ɗan uwan nasu. Kuma ya kasance yana da lokaci na ziyarori kamar na asibitai haka, wani lokaci yakan shirya ya je ziyartar marasa lafiya. Ya kasance mai taimakon al'umma, kamar yana taimaka ma wanda baya da shi, kuma ba shi yake faɗi ba wani lokaci, sai dai su mutanen idan sun haɗu da ni su gaya min. A lokacin nan ranar Asabar da marece muna zaune, sai ya zo yake ce mana an ce waƙi'a a Zaria kuma ana zama yanzu kowa da kowa. Shi ma yanzu ya tafiya zai yi, ya fito ma ya baro mu. Muka zo, da muka zo aka yi addu'o'i aka koma. Mun koma gida tare da shi. Sai ya shiga ɗaki yake ce mani gashi yanzu wasu za su tafi.
Shi kuma baya da kuɗi, yana magana ne daman dan ya ji ko zan ce zan bashi, direct daman ba zai fito ya ce ma in bashi ba. Sai nake ce mashi, ka gani ma ba kuɗi a wurina sai kuɗin wake. Sai yake ce mani, umma ki taimaka ki bani ni ko 2000 ce, in kika ban ba sai kin ban na dawowa ba. Ya yake cewa ki tuna lokacin da aka yi zaɓen Buhari wa'inda suka je, sai da yake godiya yana masa addu'a. Ya ce kuma yanzu a ce gashi sojoji har sun shiga Gyallesu, an ce sun shiga Gyallesu kuma mutum bai je ba. Sai na ce mashi 2000 za ta yi maka? Ya ce i, shi dai in dai zan bashi 2000 zai ba da sunan shi. Na ce mashi to zan baka. Ƙarshe bayan nan ya zo yake ce mani za a tafi gidan Malam Mustapha yanzu, Malam Nafi'u ya bugo waya, sai halbi ake ta yi, har sun shiga Gyallesu sun fara halbi. Sai kuma ya ƙara dawowa yake ce mana ai an ce kowa da kowa har mun kwanta da daddare. Ya zo ya ce mana mu tashi mu tafi. Muka tashi, da yake dare ya yi ma shi ya taho da ni. Muka zo, ƙarshen rabuwan mu dai da shi a nan na ce na manta kuɗin da zan baka, ya ce to in dawo gida. Na dawo nan na bashi, na ɗauko kuɗin na bashi. Ƙarshen ni dai rabuwata da shi wannan kuɗi da na bashi, don ko da aka gama muzahara ta daren Asabar ɗin nan ni ba mu sake haɗuwa ba. Sai bayan nan an ce ya bugo waya yana tambaya ina ina. A lokacin nan wa a yi sun ritsa da su a cikin gidan Harisawa, sun je ƙofa, su kuma suna ciki, ni kuma ba na.
Salahu mun sa shi na makaranta a Daura firamare, sannan kuma da ya gama ya tafi Day Kalgo. To daga nan duk dai da ya yi wasa da karatu gaskiya kam. To kuma inda Allah ta'ala ya taimake mu, daidai lokacin da zai bar duniya kenan, to komi yanda nake son shi ya zama sai ma ya zo ya wuce. Saboda gaskiya a farko kam ya ɗan yi wasa haka, ya ban yar wahala haka. To amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya sanya Salahu ya zo ya wuce yadda nake son ya zama. Saboda abokan shi ma a nan dai Kalgo suna cewa Salahu ba ruwan shi da kowa, da abin sallar shi yake tafiya. Idan sun fito break, to shi yakan koma ne gefe ne sai wanda ya zo wajen shi. Sannan kuma bai ce ka ciye ba irin wannan a makaranta a gefe ɗin nan yadda sauran 'yan makaranta suke yi. Su da kansu suna da suka zo jayin gaisuwa kenan, suna faɗa mana irin ɗabi'un da yake yi a makaranta. Sannan kuma Salahu na san ɓangaren tafiyar da muka yi tattaki, to ya riƙa haɗa aiki, aikin wani, ka san har sa sukan yi duty, to shi yakan ɗauki kamar aiki biyu ko uku ma ya haɗe su a lokaci guda. Har ma in ce mishi ka je ka ɗan kwanta mana, wannan abin fa ba wai ba na dare ɗaya ba ne ba. To yana da wannan ƙoƙarin haka da sauransu. Sannan kuma kamar yadda na yi magana, makaranta yana JS2 ne, Allah ta'ala ya abin gaɗin shi, kuma yana da shekara 22 yanzu haka.
A lokacin gaskiya ban ji komi ba, saboda tunanina ni wani hali jagora na yake ciki. Saboda na san ita shahada matsayi ne wanda idan wanda Allah ta'ala ya ba, matsayi ne mai girma. Ban ji komi ba a raina ko in ji na samu damuwa, illa damuwa ta yaya jagora na yake ciki.
Allah da Annabi baya da wata ɗabi'a wadda zan ce yau ga aibin Salahu a zamantakewar mu. Asali hada inda muka yi aiki, mun koma mu biyu, daga baya za mu ida aiki, wani mai tireda ma yake tambayar wai shin me zai hana a dawo mai da Salahu a nan Kano a lokacin da muka koma mu biyu. To da yana da wata ɗabi'a wadda ba ita ba, su kaɗai suka yi aiki a wurin, mu kuma muka koma ake binciken yana ina. Daga wani wuri ma ya sami shaida, ballantana ga mu wanda muka riƙa aiki tattare da shi.
Ga su sayar azzalumai sun ritse su su Salahu. Program da aka yi na dare, Salahu yana ɗaya daga cikin wanda ya fi azazzala mana. Yana azazzala mana sosai, yana ce man, "Baba, ga su sai ta an rufe su, mu mun zo muna mazahara a nan, menene amfanin ta?" Nake ce mai, "Salahu, ka yi haƙuri, wannan ma umarni ne, idan mun tashi za ku iya tafiya." To Salahu na jin sau uku yana mun wannan magana.
Sannan kuma bayan mun gama wannan program na dare, na muzaharar dare da aka yi, to sai Salahu, sai muka haɗa Harisa da ke Harisi ne, sai muka haɗa Harisa shine na farko a cikin ɗakin da muka zamana cewar to suwaye za su fara yin gaba, in suka dira sannan daga ba sai mu ga suwa za su bi su. Salahu shine wanda ya fara daga hannun shi, kuma Salahu bai da koko a daidai lokacin. Ya je wajen mahaifiyar shi ya ce mata ga abu da ke faruwa. To shi da mahaifiyar shi dai su suka san yadda suka yi. Sai ga Salahu, Allah ta'ala ya taimake shi a cikin rabo ne na abin da muke shauƙi. Salahu Allah ta'ala azurta shi da shi. To suna dira Zaria, da abin da zan faɗa wannan ba a gabana bane ba aka yi. Suna dira Zaria, to yana da ɗan uwan shi ana ce mai Zakariya, yayan shi kenan. Yana da ɗan uwan shi ana ce mai Zakari. To lokacin da su a yadda suke gaman lokacin da suka shiga, to aka ce ya za a shiga Gyalle su, kuma Gyalle su ga ta ba ta shigowa da daɗi, su kuma ba sanin hanyoyi suka yi ba. To ɗan uwan shi Zakari shi ya taho daga Abuja ne. To ba su iya magana ba da junansu, amma da ya gan shi kawai shi da ke yayin nashi ya fi shi sanin Gyalle su. Yana shiga gaba kawai sai bi shi ba. Allah bai ba su iko su kai magana da junansu ba. Yana zuwa daidai inda ya gane shi kenan sai ya tinkari gidan malam. To lokacin Salahu yana ɗaya daga cikin wanda muke waya da shi, banda sauran abokan arzika. Abin da ya ce min, ya ce ga munan ba, ya ce baba ga munan mai shigo Gyalle su da ƙyar, amma da alama ba za mu fita ba. Ya ce Salahu Allah ta'ala ya bada nasara, Allah samu adamshin ku. Yana zuwa abu na farko wayar da muka fara yi da Salahu shine yake ce mun Malam Turu ya yi shahada. Na ce mishi to Salahu ku me kuke jira, ina dan uwanka? Ya ce ya hange shi. Na ce to ku kutsa ku samu rabonku, abinda muke nema ne Allah ta'ala azurta ku da shi mu kafin mu taho. To Salahu mutum ne wanda yana da sadaukarwa, kuma sannan ga dan zan iya cewa ga dan ƙarfi, yana da tattalin, bai da tattalin arziki a hannun shi, amma mutum ne mai sadaukarwa sosan gaske. Saboda Salahu yanda ya ɗauki Sayyid ba zan iya kwatanta shi ma, tunda wani abu ne a zuciyar shi tare da aikin shi. Ina ga abin da zan iya faɗa kenan daga kaɗan daga cikin Salahu, abin da zan iya magana a kan shi.
To wanne ne maganar ku na ƙarshe da shi?
Maganar mu ta ƙarshe da shi shine daidai lokacin da su Malam Turu an ce ana ɗan kankange su kar su ja, suna cewa Malam Turu yana cewa ya za ku hana mu yi shahada, jinin manzon Allah yana nan ciki, me muke jira? To shi Salahu a yadda na fahimci maganar da muka da shi, ya yi ƙoƙarin su kai wasu Malam Turi gudunmuwa, tunda an ce a riƙa kare shi kada ya riske wannan guri. To sai ya rauni a ƙafa, sai yake ce min gashi nan a gidan Harisawa ya shigo za a sa mishi magani. To amma mutanen nan sun ritse su, sun kamar sun ba su zaɓi ne, ba faɗa suka yi ba. In mutum ya fito daga nan za su kashe shi ko kuma su sa mishi wuta. To anan sai nake ce mishi to ka zaɓa ka fito a harbe ka da ka tsaya wani wata najasa ta tsare ka ka kasa fitowa daga inda kake, ka fito su harbe ka yafi ka tsaya wuta ta ci ka. To kuma haka ake. Muna gama wannan da shi sai yake ce mun saƙon shi a gare ni shine wanda ya zo yana bin shi bashi. Yana cewa wanda ya zo ya yi sallama yana cewa yana bin shi bashi a biya mishi. In ga mahaifiyar shi ta yafe mishi, ni in yafe mishi, kishiyar mahaifiyar shi ta yafe mishi. Ƙarshe sai nake ce mai Salahu baka da wani abu a gare ni na wanda zan riƙe ka akan shi, ni ne zan nemi yafiya a gare ka saboda gajiyata a kanku, saboda haka ina neman yafiya daga gare ka Salahu. Ce to ya gode. Ina ga wannan shine ƙarshen magana ta da Salahu.
To
Ya aka yi ka samu labarin ya yi shahada?
Tukur Salahu, labarin shahada shi, kamar yadda na gaya ma, shine wannan ba labari bane, ni ne wanda ya fara gayawa cewar idan ya fito za su halbe su, in sun tsaya wuta ta ci su, saboda mutanen nan Allah ya tsine musu, mutanen nan sun kai makiya na ƙarshe akan Said. Akwai guraren da aka sa 'yan uwa wuta da dama a nan Gyalle su. To shi Salahu sai nake ce mishi, kada ka yarda wuta ta ci ka dan wani ƙato ya tara hanya ce ba za ka fito ba. Ka fito a harbe ka, shine jarumtaka ka akan Said, da ka tsaya wuta ta ci ka. Wannan shine haka muka yi da Salahu. To inda na ƙara samun yaƙini cewar, to na kira wayar shi, nace to Salahu fa kuma na haƙura da shi. To ana nan ma sai bayan 'yan kwanaki sai aka ga hoton shi a cikin a WhatsApp, an buga an nuno hoton shi. To wannan sai ya ƙara min dama ni ina da yaƙini, saboda already mun riga mun yi ban kwana da shi. To sai muka ga hoton shi an ɗora shi a sama, yana ɗaya daga cikin wai bakwan da suka ce wai kawai mutum bakwai ne suka kashe a nan ƙofar gidan duty. A nan aka tare su, kusan su bakwai ne, gawa bakwai ce, don na ganta a hoton haka. To yana cikin su. To nan sai ƙara min yaƙini cewa Salahu ya yi shahada. Harka wato ko da zan faɗe ta a bakina na taƙaita ta, yadda na ɗauki harkar nan bakina ba zai iya furta iyakan limit ɗin da na ɗauke ta, sai zuciyata, kuma wannan sai daga ni sai Allah ta'ala. Shi sai wato ko ɗan mu da shi ba wanda zai iya ce ma ga limit ɗinta, ba mu da limit akan Said. In yanzu nan su malam suka sake dawowa, za mu sake yunƙuri kamar irin yadda ‘'ya'yanmu suka yi, irin su Salahu kenan.
Daman gurin shi a lokacin ya kasance shi ba harisi ba ne ba da farko. Sai yake yana yawan jin kasunsunan Uzairu Badamasi, akwai wata waƙa da ya yi ta Mati Maraɗi, sai yake cewa shi ma in Allah da haka zai zama irin na Mati Maraɗi, kamar yadda yake cewa yadda aka ɗauke shi aikin haris sai ɗauka harisa sai zuwa duti, ya je duti, shi ma yake cewa shi dai gurin shi ya shiga harisanci ya je duti. Kuma cikin ikon Allah ya shiga harisancin kuma ya je dutin, dan bai yi wata guda da zuwa duti ba yake cewa shi in ya je ya yi roƙo a gaban Sayyid Allah ya bashi shahada. Kuma ya je dutin, har yana cewa bai so ya dawo ba, ya so ya yi na wata 2 ne. To kuma dai sai aka ce ai ba dutin nan bane ba, dole ya dawo. Ya dawo, kuma ya dawo, kuma bai yi wata gudan ba ya shahada, kuma daman shi ne burin shi.
Yana da ɗan uwan shi ana ce mai Zakari. To lokacin da su a yadda suke gaman lokacin da suka shiga, to aka ce ya za a shiga Gyalle su, kuma Gyalle su ga ta ba ta shigowa da daɗi, su kuma ba sanin hanyoyi suka yi ba. To ɗan uwan shi Zakari shi ya taho daga Abuja ne. To ba su iya magana ba da junansu, amma da ya gan shi kawai shi da ke yayin nashi ya fi shi sanin Gyalle su, yana shiga gaba kawai sai bi shi ba. Allah bai ba su iko suka yi magana da junansu ba. Yana zuwa daidai inda ya gane shi kenan sai ya tinkari gidan malam. To lokacin Salahu yana ɗaya daga cikin wanda muke waya da shi, banda sauran abokan arzuka. Abin da ya ce mun, ya ce ga munan ba, ya ce baba ga munan mun shigo Gyalle su da ƙyar, amma da alama ba za mu fita ba. Ya ce Salahu, Allah ta'ala ibadar nasara, Allah samu adamshin ku. Yana zuwa abu na farko wayar da muka fara yi da Salahu shi ne ke ce mun Malam Turu ya yi shahada. Na ce mishi to Salahu kumi kuke jira, ina dan uwanka? Ya ce ya hange shi. Na ce to ku kutsa ku samu rabonku, abinda muke nema ne Allah ta'ala azurta ku da shi mu kafin mu taho. To Salahu mutum ne wanda yana da sadaukarwa, kuma sannan ga ɗan, zan iya cewa ga ɗan ƙarfi, yana da tattalin, bai da tattalin arziki a hannun shi, amma mutum ne mai sadaukarwa sosan gaske. Saboda Salahu yanda ya ɗauki Said ba zan iya kwatanta shi ba, tunda wani abu ne a zuciyar shi tare da aikin shi. Ina ga abin da zan iya faɗa kenan daga kaɗan daga cikin Salahu, abin da zan iya magana a kan shi. Maganar mu ta ƙarshe da shi shine daidai lokacin da su Malam Turu an ce ana ɗan kankange su kasu ja, suna cewa Malam Turu yana cewa ya za ku hana mu yi shahada, Jinin Manzon Allah yana nan ciki, me muke jira? To shi Salahu, a yadda na fahimci maganar da muka da shi, ya yi ƙoƙarin su kai wasu Malam Turi gudunmuwa, tunda an ce a riƙa kare shi kada ya riske wannan guri. To sai ya rauni a ƙafa, sai yake ce min gashi nan a gidan Harisawa ya shigo, za a sa mishi magani. To amma mutanen nan sun ritse su, sun kamar sun ba su zaɓi ne, ba faɗa suka yi ba. In mutum ya fito daga nan za su kashe shi ko kuma su sa mishi wuta. To anan sai nake ce mishi, to ka zaɓa ka fito a harbe ka da ka tsaya wani wata najasa ta tsare ka, ka kasa fitowa daga inda kake. Ka fito su harbe ka yafi ka tsaya wuta ta ci ka. To kuma haka ake. Muna gama wannan da shi, sai yake ce mun saƙon shi a gare ni shine wanda ya zo yana bin shi bashi. Yana cewa wanda ya zo ya yi sallama yana cewa yana bin shi bashi a biya mishi. In ga mahaifiyar shi ta yafe mishi, ni in yafe mishi, kishiyar mahaifiyar shi ta yafe mishi. Ƙarshe sai nake ce mai Salahu, baka da wani abu a gare ni na wanda zan riƙe ka akan shi. Ni ne zan nemi yafiya a gare ka saboda gajiyata a kanku. Saboda haka ina neman yafiya daga gare ka, Salahu. Ce to ya gode. Ina ga wannan shine ƙarshen magana ta da Salahu.